Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai, inda yau za mu duba kan gawurtaccen fim ɗin nan mai suna Auren Manga, wanda ya zo daga Sayas Multimedia tare da haɗin gwiwar TJ Multipurpose. Shi dai wannan fim, Falalu A. Ɗorayi shi ne kuma ya rubuta, haka zalika kuma ya ba da umarni, a yayin da Yakubu Usman ya shirya wannan fim. A zango na farko a cikin wannan shiri za mu duba kan kaɗan daga tsokaci yadda fim ɗin ya kasance. Kana daga bisani a zango na biyu za mu tattauna da ɗaya daga wanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shirin fim na Auren Manga. Sunana Aminu Sharif, mu je zuwa zango na farko.
Sayas Multimedia Nigeria Limited tare da TJ Multipurpose Concept. Auren Manga. Labari Falalu A. Ɗorayi. Ɗaukar hoto Batura Zambuk da Nasiru A. Ɗorayi. Shiryawa Yakubu Usman. Umarni Falalu A. Ɗorayi. Jaruman wasan sun haɗa da Falalu A. Ɗorayi, Suleiman Bosho, Adam A. Zango, Hadiza Gabon, Beatrice Auta da dai sauransu. Shirin fim ɗin yana ba da labarin wani saurayi wato Manga da abokin shi Figo.
Anana an fara kenan. Figo. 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 Ka tashi, kaga safiya ta yi, ko ba za ka je neman mai yau ba ne? Ya sauƙi. Kai! 8:30. A to bari in fara wanka tukuna. Kafin sannan. Ka wannan. Bari in watsa ruwa.
Manga ya fito birni domin samun ilimi da kuma yin bakanikanci saboda ya taimaki kanshi.
Ga
Ga.
Jama'a.
Hamdu.
Shi sa an ta neman ka a waya ba a same ka ba. Aka ban sako ne kuma ɗauki alƙawarin in Allah ya yarda in na zo zan zo har gurin ka zo in same ka in gaya maka.
In Allah ya yarda na gode. In Allah ya yarda gobe sammako zan tafi. Insha Allah. Salamu alaikum. Sannun ku dai. Sannun ku dai. Masha Allah.
Yawwa, ga ɗan halak ɗin ya shigo. Sannu da zuwa.
Ba za a karɓa ba. Mun ce ba za a karɓa ba. Duk nan wurin haushin ka muke yi.
To me na yi?
Yo me ma baka yi ba?
Yaushe za ka kawo wanda kake so?
Gaskiya babu. Ba ni da wanda nake nema ne.
Na baka sati 2.
Ya yi daidai labai.
Ka ji abin da na ce?
Amma wannan kaka ya za a samu mace a sati 2 sai ka ci gyaɗa.
In ya wuce sati 2 ni zan yanke hukunci.
Kenan gama. Mai da hankali na shi ya jingina. Sati 2 ya yi yawa. Kwana 7 aka ba. A ce kamar yaro irin nan, a ce ya yi makaranta bakin gwargwadon hali iliminsa kuma yana da sana'a, a ce bai san inda yake ba. Kwana 7 za a bashi.
Kwana 7 Manga ka san shi ba wa 'yan mata yake nema ba. A nan garin namu ma ba shi da wata budurwa, ban taɓa ganin Manga da budurwa yana magana da ita ba. Balle kuma yanzu da ya tafi birnin. Ai masa uzuri mana. Hankali sai ya nemo ta. Ba zancen ba na son a faɗi laifinsa ba ne, zance ne na gaskiya.
Yallaɓai, a yi haƙuri, ka san yadda jikin yallaɓai yake, mu yi haƙuri. Kai, ka ji ya ce maka sati 2. Ka ji makunninka?
Eh, duk na ji.
Buɗe kunninka da kyau.
Na ji, na ji.
Amma kana so har in mutu ban ga aurenka ba?
A'a, ina, ni ina zan yi wannan fatan.
In kana so in tafi ban ga aurenka ba, je kana.
Kaka, in Allah yarda zan da sati 2 din zan ga me zan iya yi in Allah yarda.
To Allah shi albarka. Ina so ka san wani abu. Ka ga da mahaifinka yana raye. To ai ba wani maganan cewan sarauta ta je wani waje, wajen shi za ta. Shi mahaifinka ko ka ƙi ko ka so za a kira ka, kai ne yarima. Kai ne yarima. To ko da ba shi, ai dai sai ka ɗauka yarima kake.
Zai yi ne lokaci.
Yarima ba mata.
Abun kunya, abun bakin ciki, abun haushi a gari a ce kana jinin sarauta ba ka da mata. Kai ta yawo a gari ana nuna mu da mata.
A yi haƙuri.
Duk inda muka zagaya haka za a riƙa yi.
A yi haƙuri.
A yi haƙuri, me za a yi?
Manga, Allah shi albarka.
Kaka, na ce bari in ɗan je maƙota mu ɗan gaggaisa da su.
Don Allah a kula.
Bari in ɗan gaggaisa da maƙota.
Kakan Manga, wato mai gari, ya bawa Manga sati 2 ya nemo matar aure ko ya nemo mishi a ƙauye ya aura. Sai dai shi kuma Manga bai iya taron mace da irin wannan zancen ba. Ta hakan ne ya kasa nemo matar aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wannan fa ya dai?
Wallahi tun ɗazu yake tafi na tun da na fito daga gida.
Wallahi babanta nake.
Kai malam, ware a nan ko na ɓarar da kai.
Ya ku yi haƙuri.
Kai hajiya, Allah ya sarki.
Ya dai, na ga kamar akwai magana a bakinka.
Eh wallahi akwai maganganu ma a baki.
Menene ka faɗa mana?
Eh to dama kin san
Na san kana so na ko?
Eh wallahi kawai dai haka dai Allah ya je jarrabe ni kawai na ji kin yi mini, kuma kin san ma dai ita zuciya da hange-hange ta hango abin da ya fi ƙarfin ta wallahi shine.
Ai ita mace ba ta fin ƙarfin namiji, sai dai namiji ya fi ƙarfin mace.
Allah ko?
A'a.
Haka ne kuma wallahi.
To ka gani?
Eh.
To yanzu dai duk wannan bata zo ba.
Na'am.
Ya kamata mu shiga mota sai mu karasa maganar mu, kaga nan akwai rana, ko ba gaskiya ba?
Eh gaskiya ne.
Yau.
Ka da matar tawa za ka yi soyayya?
Wallahi ban san mata aure bace. Dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban san mata aure bace.
Kakan nashi kuwa bai janye maganar shi ba, sai ya kawo mai 'ya'yan fadawan shi ya zaɓa. Amma san babu wacce ta mai, sai aka yi sa'a Alili ɗan giya ya kawo 'yarsa Balaraba. Ita kaɗai ce ta yi mai.
Kai.
Me haka kuma?
Baka da hankali ne?
Ka san nan ba ne ba kai?
Mutane ne?
To ni ba mutum ba ne?
To in kai mutum ne sai kai halin tumaki.
Tsami yake.
Ai dole ne ya tsami.
Ko ba tsami ba.
Ku yi haƙuri, duk ku yi haƙuri.
Ko ba tsami ba.
A bi da shi yanda ya zo.
Gaisuwa nake babban gwaska. Allah ya daɗa maka rai.
Amin.
Mun zo ne mu a dama da mu. Na ji cewa jikan kana neman aure, na ce bari in kawo tawa.
Ga ta nan dai. Ku duba idan kuka daidaita. Shi kenan sai a ci gaba.
To yanzu sai ki buɗe fuskar.
Ai na yi tunani ba za ka yi magana ba, ai da ba zan buɗe fuska ba.
Eh. Kin taɓa aure?
Aure na uku. Ha? Eh. Amma ban haihu ba, ina nan. Kai bare ma in gaya maka, kawunka kwanakin baya ina wurin mai nama sai da ya zo ya saya min nama tsire ta 500 na cinye na bashi. Kakanka ma ai ya taɓa turowa gidanmu. Ai gaba ɗaya a hankali ake bi na.
Abubuwan burgewa. An samu aiki ingantacce, an nuna illar shiga harkar da babu ruwanka. Jaruman kuma sun yi ƙoƙari wajen ganin shirin ya tafi daidai yadda ake so. Kurakurai. Ba faɗi dangantakar da ke tsakanin Figo da Manga ba. A matsayin mai gari bai kamata a bar Alili baban Balaraba ya ci gaba da shan taba a fada ba saboda girmamawa. A gun ɗaurin auren Manga da Balaraba an nemi izini sau biyu maimakon sau uku. Ba a nuno dawowar Figo ba. Kuma shi Figo ina yake da zama ne tunda Manga ya kawo matar shi gidan kuma an ce ɗaki biyu ne a gidan? Shin akwai ƙarshen fim ɗin ne? Idan akwai, ya kamata a nuna mai kallo domin inda aka tsaya bai ba da ma'ana ba. A auren Manga ba mu ga Figo ya halarci bikin ba kwata-kwata. Akwai disashewar hoto da sauti tare da rawar na'urar ɗaukar hoto a wasu gurare da dama. An yi kuskure a gunda Figo ya zagi Hausawa kan cewa duk ba su da godiya Allah. A tallan fim ɗin an nuna wasu sin ɗin da babu su a cikin fim ɗin.
Masu kallo, Auren Manga kenan. A tare da ni a ɗakin wannan watsa shirye-shirye muna tare da wanda ya shirya wannan fim, wato Yakubu Usman. Producer, barka da zuwa.
Assalamu alaikum malami.
Ya industry?
Wallahi lafiya lau.
To a cikin kalma ɗaya, shi wannan fim na Auren Manga wani saƙo yake ɗauke da shi?
To, labari na Auren Manga a labari ne da yake na barkwanci da abin dariya a ciki. Kuma labari ne wanda ba ni nake da labarin ba, asali na Falalu Ɗorayi ne ya kawo min, muka zauna da shi muka tattauna, na ga abin zai Ba da ma'ana musamman wajen nishaɗantar da mutane. Naziru Adam Salihi shi ne ya rubuta labarin, ni kuma kamar yadda ka faɗa ni ne na shirya shirin.
To shi ya ba da ya ƙirƙiro abin da ake cewa tushen labari.
Shi ya ƙirƙiro tushen labari gaskiya.
Shi Nazir ya tsara.
Shi ya tsara.
To amma kuma kai kaga ya ba da ma'ana.
Ni kuma na ga ya ba da ma'ana.
To amma ba mu ga ma'anar ba ko saƙon ko kuma menene ake so a isar. Mun ji dai nishaɗi ne, fim ne na nishaɗi na barkwanci, amma yawanci akan same su tattare da wani saƙo da ake so a isar ga al'umma. Shi menene babban saƙon da Auren Manga yake so ya isar ga al'umma?
Al'umma, gaskiya ne. Babban saƙon gaskiya Malam Aminu shine muna la'akari da mutanenmu wanda suke yan gudu evening. Wani abu ne da ke faruwa a ko'ina. Idan ka zo guri Masu yawon tazubar.
Masu yawon tazubar.
Masu yawon tazubar ɗin nan, idan akwai mutumin da sun zo gurin da suke zama, zaka zo ka wuce ko zaka zo ka tsaya ko kuma wani abu zaka zo ka saya makamantan irin su. Muna jan hankali da mutane da cewa idan ka san gurin da ake yin abin da bai dace ba, ba ka da alaka da shi ko wani abu, kada ka sake ka zo gurin. Ko kuma da wani abu zaka saya, to ka yi shiga ta mutunci da kowa zai yi, ka zo ka saya ka tafi. Insha Allahu babu wani tsautsayi ko kuma wani abu da zai sa a kama ka ko kuma a ci maka mutunci, saboda ana ganin ka an san cewar mutum ne baka da alaka da waɗancan mutanen.
A iya cewa Auren Manga yana jan hankali kan a guji guraren ashararanci ko kuma
A jagorancin ashararanci ɗaya na farko kenan. Na biyunsa kuma shine mun nuna dangantakar a mutumin da yake a ƙauye, ya bar ƙauye ya shigo cikin birni don neman abinci. Daga bisani kuma ya ɗauki wasu shekaru saboda ya zo cikin birni ya ga yadda ake rayuwa, bai yi aure da wuri ba. Daga ƙarshe iyayen shi da suke ƙauye suka umarce shi da cewar ya aure. So da ya zo akan maganar auren shine aka gayyace shi, aka ce masa wane kakanka yana neman ka, saboda shine sarkin garin. Kuma mutumin nan ya tafi wajen shekara 70 zuwa 80, saboda har baya shi da lafiya, ana tunanin rai yau ko yau ko gobe talla Allah zai iya yin komai na a kayansa.
Akwai wani abu da kuka yi nazari da shi ne na kaman rashin ko kuma karantuwar zuwan ko kuma alaƙa tsakanin waɗanda suke mazauna birni da ƙauye ne yasa kuka ƙoƙari ku farfaɗo da irin wannan dangantakar ta kai zumunci da kuma alaƙa da duba iyaye, ko kuma a'a kuna da wata manufa ne ta daban da ya sanyo kuka samar da labarin a haka?
Gaskiya ne mun yi wannan, amma abin da na amfani da shi shine da na samu labarin kuma zuwa nan, zuwa lokacin da muka shirya, akwai mutumin da yake a ƙauye zai tashi zai shigo cikin birni. Idan ya shigo cikin birni, rayuwar shi tana canzawa daga wancan hali yake ta ƙauye zuwa in ya zo birni za ta canza, saboda zai haɗu da abokan 'yan birni da makamantan irinsu. Idan iyayen shi da suka bari na ƙauye wanda suka haife shi ba su bibiyi rayuwarsa sun ga yadda yake rayuwa ba, komai zai iya faruwa da shi. An yi ɗaya, an yi biyu, zai iya zama ɗan shaye-shaye ko zai iya zama wani mutum ɗan ta'addanci. Saboda haka su iyayen Manga gani suka ba za su bar ɗansu ya zo ya auri mace 'yar birni ba, saboda at least za a bar, a taƙaice za a bar wannan alaƙar take tsakaninsu, saboda ya je birni ya daɗe ba shi da aure. In a ƙauye ne ya kamata a ce ya yi aure, ya haifi yara wajen biyar ma.
Tsawon wane lokaci kuka ɗauka wajen shirya shi wannan fim?
Gaskiya Auren Manga akalla mun ɗauki kwana 6 muka sa a date ɗinmu za mu ɗauka, amma da muka ɗan samu tsokaci da kuma yanayi na aiki, tunda mun yi birni da ƙauye ne, sai da muka je wajen kwana 8.
A ina da ina aka ɗauki shirin shi?
Mun yi asalin cikin birnin, mun yi a garin Kaduna ne. Shi kuma ƙauyen mun yi wani a ƙauye ne a nan wajen Kaduna yake, wajen Barakallahu. Na manta sunan ƙauyen. A nan muke yi, daga bisani bayan mun gama sannan muka dawo cikin gari.
Masha Allahu. Ya ɗau tsawon lokuta ne da yawa tun bayan da aka kammala zuwa gurin harhaɗa shi zuwa wajen fidda shi kasuwa da tallata shi, ko kuma a cikin ɗan watanni kaɗan kuka iya cimma wannan nasarorin?
Gaskiya Auren Manga ya ɗauki lokaci.
Ya ɗauki lokaci.
At least a taƙaice na gani ya kai wajen wata kamar 7.
Wajen wata 7.
Bayan mun gama shooting film ɗin, muka zo muka yi maganar editing. Kafin muna gama editing sai muka ce to bari mu trailer. Da muka trailer muka sake ta a gari, ina ganin ita ma ta ɗauki wajen wata 4. Kuma kafin mu yi wancan trailer da editing ɗin ya ɗauka mana wajen wata 2.
A yanayi na yanzu da ake ɗan ƙarancin fina-finai da za a iya cewa a kasuwa na barkwanci, a shi bayan fitar Auren Manga, yaya tasirinsa da karɓuwarsa a gurin masu kallo?
Alhamdulillahi, daidai gwargwado gaskiya mun samu ɗan tsokaci kaɗan. Ba za ka ce ka yi ɗan adam ne ni, so ban cika 10 ba, 9 nake. Kuma duka ma za mu yi kuskure, musamman akan harkar fim.
Duk mutumin da ya yi fim ya ce yau ya gama shi babu wani kuskure ko wani abu, gaskiya abu ne mai wahala. Ba wai mu kaɗai ba, har sauran yan uwanmu da suke fina-finai na Nollywood da Hollywood da Bollywood, duk da akwai irin wannan lokacin.
Duk ana samu.
Da ana samun wannan abun. A kuma abubuwan da nake ake tura min a social media da kiran da ake min a waya, ana magana ne akan cewar fim ɗin bai isar da sako ba saboda bai je ƙarshe ba. Akwai ci gabansa.
Akwai ci gaba kenan.
Akwai ci gabansa.
Kun fidda kashi na ɗaya ne ko na biyu ko kuma
Mun fitar da shi kashi na ɗaya da na biyu a CD ɗaya. Muka fitar da kashi na uku da na huɗu a CD ɗaya.
Zai biyo baya.
Yanzu akwai wanda za mu fito da shi, ba mu sa mai suna ba, kuma in Allah ya yarda ba da daɗewa ba, muna tunanin ma mu sake shi 12 ga watan 12 nan da za mu shiga 2017 ɗin nan. So idan mutane suka yi haƙuri, wannan abin za su kalla, za su ga ƙarshen sa. Idan suka ƙarshen sa, ko ma menene suka gaya mana, za mu yarda da su.
Saboda akwai masu tambayar cewa inda kuka ja birki bai zama na ko bai cancanta ko kuma ya gamsar da ɗan kallo cewa eh lalle ya kamata a tsaya a nan ba. Suna ganin cewa akwai wani abu da aka rufe. Wannan zai daidai magana ka take cewa fim ɗin bai ƙare ba.
Bai ƙare ba.
Akwai ƙarashi da yawa da za a samu. Amma an yabi fim ɗin musamman saboda ƙoƙarin turbar da ya ɗauka ta samar da nishaɗi da barkwanci ga ɗan kallo ta hanyar sigar amfani da birni da ƙauye.
barkwanci
Ba ga haka kuma an ce su kansu jaruman sun taka rawa matuƙa wajen ganin cewa sun isar da shi wannan saƙo da kuka ɗora musu.
Da muka ɗora musu.
Sannan kuma akwai maganar shiga harkar da ba ruwanka, illa mutum ya tsunduma kansa ya je ya samu kansa shi ma wanda zai iya samun kansa a cikin matsala a gaba a rayuwa.
Kuskure ne. Gaskiya ne.
Za mu je hutu masu kallo, idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa akan wannan shirin fim na Auren Manga, wanda ya zo daga kamfanin Sayas Multimedia tare da haɗin gwiwar MJ Video Palace. Ba ga wannan kuma kar a manta da cewa Yakubu Usman shine ya shirya wannan fim, haka zalika Falalu A. Ɗorayi shi ya rubuta ya kuma ƙirƙiro, inda Nazir Adam Sali ya tsara, haka zalika Falalu Ɗorayin kuma ya ba da umarni. Mu je hutu mu dawo. Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka datsi shirin, kar ku manta muna tattaunawa ne akan gawurtaccen fim ɗin nan na barkwanci mai nishaɗantarwa mai suna Auren Manga, wanda ya zo daga hannun Yakubu Usman wanda ya shirya, haka zalika kuma Falalu A. Ɗorayi ya ba da umarni. Producer, akwai magana da ake cewa alaƙa tsakanin Figo da Manga ba a tabbatar da ita sosai ba. Shin wai menene, wani irin rayuwa ma dai suke yi, sannan kuma kazalika kuma yaya dangantakarsu take sosai?
Alhamdulillah, ina ji daɗin wannan tambaya wa Aminu. Idan muka ce za mu buɗe alaƙar Figo da Manga, to shi kaɗai fim guda ne.
Shi kaɗai hakan.
Shi kaɗai fim guda ne. Saboda abin da na fahimci mai wannan tambaya yake so mu gaya masa shine yaushe Figo, yaushe Manga ya zo birni ya haɗu da Figo, kuma wace rayuwa suke. Kaga sai mun nuna mashi cewar ai Figo da ya tashi daga ƙauye ya zo birni, yana zuwa birni sai aka kawo shi gidan Manga, a gidan Figo, ko kuma zuwa ya suka haɗu da shi a wani guri, ko kuma wanne ya kawo shi ya ce masa ga ɗan uwana ya zo daga ƙauye, ku zauna tare da shi.
Kamar dai a ce an tafi dalla dalla.
An tafi dalla dalla ana Yawwa, abinda ɗan kallo bai sani ba shine fim ɗin nan in ka je, misali in ka je makaranta, ai akwai subject, akwai object.
littafi. Sosai.
In aka ce maka subject, ana nufin abu ne da zai jaka dogon lokaci. In aka ce maka object, abu ne da zai takaita maka, ka takaita mutum. To takaita rayuwar labarin Figo muka yi da Manga. Kawai mun nuna su a gida ɗaya, abokai ne. Figo yana sai da man fetur, kai kuma Manga bakanike ne kai.
To, Alili baban Balaraba ya zo fadar mai gari, ya zo yana ta badakalarsa, yana ta wato yana shirme, har da kunna sigari yana busawa a gaban mai gari, inda tare da kuma manyan gari da anan. Wani yana ganin cewa a girmamawa ta fada ko ta shi a matsayinsa na mai gari, bai kamata a ce an bar shi ko kuma kun yi nuni da cewa ya zo ya irin waɗannan ɗabi'u a gaban mai gari ba. Me za ka ce kan haka shi kuma?
Abin da zan faɗa akan Alili shine lokacin da muka rubuta labarin, mun fitar da karata na Alili, shi matsayin abin da zai taka da gwamnatinsa. Alili baya ji. A karkararsu ya gagari kowa. Mutum ne babba, ya gagari kowa. Hasali ma dai duk abin da yake yi shi baya kallon mai gari da sauran mutane suna mashi magana.
Kuskure na biyu, abu na biyu ke da Alili shine da ya zo fada da sigari, ya ji labarin cewar Manga ɗan gidan mai gari ya zo gari, an kawo mishi mata ya aura, ya ƙi ya aura, kuma ya san 'yarsa tana da kyau. Saboda haka sai ya nuna wannan halin nashi saboda ya san a fadar akwai waɗanda suke jin haushinsa. Saboda haka shine Alili ya ɗauko mashin ɗinsa ya to, da ya to da sigari a gurinsa, ya kunna sigari. Shi al'adarsa ne baya iya, akwai mutumin da idan sigari ta huda mutum ko kuma ta tambara shi, baya iya yin minti 30 bai sha ta ba. Kuma wannan abin shi ke nuna maka cewar baka da kunya ka riƙa shan sigari a ko ina al'adar mu ta Hausa. Saboda haka Alili da ya zo nan gurin, duk fadar da ya zo sai tare da mutane ne. Ai yana zuwa ba da sigari ya fara zuwa ba. Ina ganin idan ɗan kallo zai tafi baya ya tuna ya ga gurin, sai da Alili aka zauna aka yi maganganu da shi kamar wajen minti 5 ne ko 4, na manta mutuna, sannan ya kunna sigari. Sai da aka gaya mashi wasu maganganu a fadan waɗanda suka yi abin da ya kamata lalle lalle ya kunna sigarin ya nuna mutane na can ni ne fa Alilin da kuka sani.
Kana ganin ya cancanta yi hakan ko kuma bai cancanta ba?
Bai cancanta ba.
Bai cancanta ba. To an zo gurin ɗaurin auren ne, neman auren ma.
Ya haƙuri, ban gama baka labarin Alili ba.
Maimakon ai saboda yanayin yadda al'amuran suke tafiya. A auren an nemi an yi tambaya sau biyu. Wani kuma yana magana cewa sau uku ya kamata a yi. Ya aka yi aka samu haka aka datse ɗaya, ina raguwar ɗaya ta tafi?
To gaskiya a nan mun yi kuskure, kuma ba kowa ya kuskuren ba, ni ne.
Kai mai shiryawa?
Ni a matsayina na mai shiryawa, kuma ni ne mai tace, ni na tace hoton.
Kai ka tace hoton.
Eh. Saboda haka lokacin da aka samu da na zo, hankali na kuma bai kai gurin ba gaskiya. Shi sa na ce maka ban ba daraktan laifi, ban ba marubucin laifi ba. Kuma daraktan haka ya ɗauka, su ukun ya ɗauka a gurin ɗaukar hotonsa. Ni da na zo haɗawa ne na yi kuskuren, kuma da muka zo muna preview da daraktan muka fim ɗin daga farko har ƙarshe, daɗi mana daga ni har shi babu wanda ya ga wannan gurin. Mun yadda wannan mun yi kuskure saboda ai mun san haka ake yi.
Figo, shi Figo an nuna ya yi tafiya, ya ce zai tafi Abuja harka da abubuwa. Amma har aka kammala bai dawo ba.
Idan aka biyo mu ci gaban fim ɗin, Figo yana dawowa.
Yana dawowa.
A ƙarshe ma shi ke taimakon Manga.
To ya maganar shi zama gida da aka ce idan ina yake zama, tunda wani yana magana cewa tunda Manga ya riga ya kawo matar shi, kuma ɗakunan nan an ce ƙwaya biyu ne. Shi a ina yake a zaune kenan?
To abin da suka manta shine lokacin da Manga ya kawo matarsa, ya gaya mashi cewar ga matsalarsa. Sai ce to ai ka san gidan nan ɗaki biyu ne kuma mu biyu ne, ba zai yi ka aje matarka ba, ni kuma ni ban da mata. Ranar da ya kawo ta, ya kawo ta da rana. Idan ɗan kallo bai manta ba, ya kawo ta da rana. Saboda da yamma washe gari Figo zai yi tafiya. Da yamma sai ya ce mata ba za mu yi abinci ba, mu fita mu je mu sowo abinci. A gurin sowo abincin ne 'yan sanda suka kama ta. Kuma a lokacin already Figo ya ce mashi washe gari zai tafiya. Saboda haka Figo bai ma san an kama Balaraba ba, bai san mahalin da Manga yake ciki ba. Shi dai kawai ya ce masa kawai gobe zai yi tafiya, zai tafi Abuja, in ya gama abubuwansa kafin ya dawo dai sai ya nemi guri. Saboda haka ba su zauna gida ɗaya tare da shi ba. Lokacin Figo ya yi tafiya, shi kuma Manga a ranar da ya kawo ta, matar shi ta fita za su je su abincin da za su ci, ya bar ta akan hanya ya shiga cikin store. Saboda hali na Balaraba, yana dawowa ya tarar baba aka ce 'yan sanda sun kama ta.
To duk alakarsa da shi da zamantowarsu gida ɗaya da komai, amma da aka tashi biki da cashewa ba a ga Figo ya je ƙauye ya je an yi wannan cashiya da shi ba. Shi ina yake a lokacin?
Idan ɗan kallo bai manta, Manga ƙauye ya je akan cewar bai samu mata ba a birni ba. Saboda duk matan nan kaza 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 na kwantar su. Saboda haka kawai sai aka yanke hukunci a take a nan cewar za a kawo mishi mata ya zaɓa. A ranar da yake mai gari yana da iko, yasa aka tattara kowace mace wacce take ganin tana so ɗanta ya auri wani ko makamantar irinsu, aka tattara su aka kawo su. Da aka kawo su aka yi bikin, kaga Manga bai da lokacin da zai ɗauki waya ya buga Figo, kuma ko ya ɗauki waya ya buga Figo, Figo ba zai iya zuwa ba. Saboda babu lokaci.
Shi garin nasu da ƙauyen akwai tazara ne?
Akwai tazara da muka nuna. Akwai tazara da muka nuna. Misali yanzu kawai sai a ce masa Figon nan a ina zan ce maka, in ce maka yana kwanar, yana wannan kwanar Dawaki, yana Kura. Ni kuma ina cikin birnin Kano. Saboda haka sai aka zo aka yanke wani hukuncin, sai na ɗauki waya sai na kirawo Figo, na ce mashi kaji kaji halin da ake ciki. Abin da Figo zai fara gaya min, to kai ya za ka yi mana haka, kai bayan ba mu shirya ba, ban da kayan da zan sa in zo biki. Saboda Figo ina ganin tun da ka fara kallon fim baka taɓa ganin shi da babbar riga ba.
Wannan a rubuce kenan ko kuma a shirin fim din idan an zo za a faɗa haka za a yi?
Ba haka za a faɗa ba, wannan ina gaya mutane abin da ya faru ne.
Akwai wasu gurare da yawa da an ji sauti abu yana motsi, kamar irin abin na'urar ɗaukar magana tana da motsa, sannan wasu gurare na hotuna kuma sun disa shi. Kai mai matsayi ƙwararre ne a wajen haɗa hoto da abubuwa, ya aka ka bar wa'annan guraren kamar yadda kyamara take rawa ko disashewar hoto waɗan lokacin ya ɗan zuƙe ya fita, ko kuma irin wannan abin sauti a rinka jena kurkurkur haka?
Zan iya kare magana na hoto, amma magana na audio ba zan iya karewa ba. Kuma a hakan ma da mutane suka ji na yi bakin ƙoƙari na, ba haka yake ba. Akwai, na san akwai scene din da za su yi magana, shine na ƙarshen part 1 and 2, inda Umma Shehu take zuwa gurin Falalu a gare, ta ce tana neman mai gidan shi Samuel. A wannan ɗaukar gurin sai da muka yi wajen awa 5 ba mu ɗauka ba. Dalili, mun fito tun ƙarfe 7 na safe, muna so mu ɗauki abin wajen 2 hours, saboda abu ne kawai da zai mu take tashi mu wuce. Sai muka samu a bayan mu akwai wani gidan rediyo. To gidan rediyo akwai antennas su. Saboda haka tunda na'urar da muke da shi muna na'ura ne na zamani yanzu, da muka sa a kunne sai muka jin wancan magana gidan rediyon a kunnen mu. Sai sound engineer din ya zo ya ce min akwai fa matsala, ya kunna daraktan. Daraktan sai ya buɗe baki sai ya ce ba zai yiwu ba. Ina gefe ɗaya a matsayin na producer, sai aka kirawo ni. Na zo sai na ce, a me yasa ba zai yiwu ba? Sai aka gaya min. Sai na ce ku bani in ci. Saboda daraktan ya san aiki na ne ana ban. Sai na ce, darakta, wani abun ba zai gagara ba, za mu san yadda za mu yi mu cire wancan maganar. So ƙoƙarin da na yi a nan gurin shine kamata ya dan kallo idan da zama mushi yadda sound engineer din ya ɗauki audience, sai ya ji maganar gidan wancan gidan rediyon da na gaya maka. Sai na zara maganar, sai nake mixing, nake dan hada bakin, nake dan dora hoton yadda bakin zai hau.
Masha Allah.
Kaga to tunda dabara zan mishi, dole wani guri zai karye, ba za a samu abin da ake so ba.
Kwarai da gaske. Producer, mun gode.
Godiya nake bana Aminu.
Masu kallo, kar ku manta wannan fim Auren Manga yana nan a kasuwa, haka zalika kuma ana dab da sakin na biyu, kashi na biyunsa nan da ba jima ba. Haka zalika za ku iya ci gaba da wannan muhawara akan Auren Manga a zaurukanmu na sada zumunci ko kuma handle ɗina na Instagram ko kuma a Twitter a AA Sharif. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo muku, nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu. Ma'assalam.